أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أحمد الله تعالى حمدا كثيرا، وأصلي وأسلم على نبيه محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Ka faɗi da bai. To, Honorable Habibu Sule, Alhaji Suraja Ibrahim Ɗanladi, Alhaji Ibrahim Garba Faskari, Alhaji Anas Abdulkadir Muhammad, Alhaji Muhammad, Alhaji Murtala Kurami, Goni Abubakar Sa'idu, Malam Abdulkadir Sani Bakori, Alhaji Faruk Tsiga, Alhaji Barista Lawal Ama, Alhaji Shu'aibu da sauran manya-manyan baƙi, muna maku barka da zuwa wannan taro mai albarka. Godiya ta tabbata ga Allah da ya kawo mu wannan rana mai albarka ta walimar sauka Alkur'ani mai girma karo na farko na ɗalibai 45, tare da neman gudunmawar ci gaba da ginin makaranta da kuma samar da cibiyar koyar da sana'o'i. A madadina, malamai, ɗalibai na wannan makaranta, ina yi maku maraba da zuwa wannan taro mai albarka. Takaitaccen tarihin makaranta. An kafa wannan makaranta ne a watan Janairu na shekara 2011 da ɗalibai 10 da malamai biyu, wanda a yanzu wannan makaranta tana da ɗalibai aƙalla 447 tare da malamai 15. An fara karatun karantar da ɗalibai ne a cikin gida, wanda daga baya muka samu wani gidan muka fito muka ci gaba da harkar koyo da koyarwa. A manufofin wannan makaranta. Manufofin wannan makaranta sun haɗa da karantar da yara Alƙur'ani mai girma su iya karantawa da kansu. Su iya karantawa da kansu da kuma haddace shi. Na biyu, ɗora yara akan tarbiyyar Musulunci a aikace, wanda suka hada da dogaro ga Allah a dukkan al'amuransu ta hanyar kula da addu'o'i, wato azkar, don samun kariya, nasara da kuma yarda Allah. Nasarori. Wannan makaranta ta samu nasarori da dama. Daga cikinsu akwai wannan saukar ta karatun Alkur'ani mai girma ta yara 45 maza da mata, iya karatun Larabci da kuma wanda yara za su yi da kansu, wanda yaro ya daga littafi ya karanta, ko Alkur'ani ko hadisi ko sauran littattafan Musulunci, yaro ya iya karatu da kanshi. Sai cikin nasarorin namu akwai mallakar wannan filin da muke ciki a yanzu. Kamar yadda na faɗi daga baya, da mun fara karatu ne a cikin gidajenmu, muna amfani da ɗakuna da falon gidajenmu. Daga baya muka samu wani gidan muka fito. To yanzu cikin ikon Allah da yardar shi, wannan filin da muke ciki yanzu, har wannan rumfar da manyan baƙi suke ciki da bayansu, da kuma wannan ginin da kuke gani na wannan makaranta ne, ya zama mallakan mu ne wannan, kuma ginin na makarantar ne aka fara. A cikin za a iya ganin azuzuwa da aka fara yin ginin a bayana. Banda wannan kuma, a cikin nasarorinmu akwai wasu nasarorin da dama wanda na tabbatar iyayen yara ne za su iya faɗin su, domin su ke zaune da yaran a cikin gida bayan sun ɗauki karatu a makaranta. Kuma wannan shirye-shirye da yara za su gabatar muku a yanzu shine zai ƙara tabbatar da hakan, wato irin nasarorin da ita wannan makaranta ta samu. Ƙudurin koyar da ɗalibai sana'o'i. Wannan makaranta ta kawo wannan ƙudurin ne na samar da cibiyar koyar da sana'o'i ga ɗalibai, duba da yanayin da ake ciki a yanzu, don samar wa ɗalibai hanyoyin dogaro da kansu da kuma koyar da ɗalibai mata girke-girke da zai amfane su ta ɓangaren samun sana'o'i da kuma gidajensu idan sun yi aure.
Daga ƙarshe, muna ƙara yi maraba da ku, kuma muna godiya ga baƙinmu da suka samu damar halartar wannan taro. Allah ya saka masu da alkhairi. Haka kuma muna godiya ga malamanmu ta yadda suke a shirye kowane lokaci domin kawo gudunmawa wurin ɗaukaka kalmar Allah da yi ma addinin Allah hidima. Ubangiji Allah ya saka masu da alkhairi. Muna godiya ga malaman wannan makaranta waɗanda suke aiki tukuru wajen karantarwa da kuma tarbiyyantar da ɗalibai. Allah ya yi masu sakayya da alkhairi. Haka kuma muna godiya ga iyayen yara ta yadda suke ba mu haɗin kai a dukkan abin da ya shafi karatun yaransu. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ina ƙara miƙa godiya ga ɗalibanmu, su ma ba za mu bar su a baya ba, domin ɗalibai ne masu hazaƙa, masu son karatu, masu kuma son makarantar. Za ka ga yaro ya zo makaranta yana annashuwa, ba laɓe-laɓe, kuma suna zama a yi karatun nan yadda ya dace. Ubangiji Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Daga ƙarshe, ina ƙara godiya ga dukkan jama'a da suka halarci wannan wuri, wannan taro, da waɗanda suka aiko da saƙon fatan alkhairi, da waɗanda suka yi mana addu'o'i. Allah ya saka musu da alkhairi, ya kuma mai da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya ƙara ma rayuwar mu albarka baki ɗaya. Na gode.
Wai ba ku karya ba ne ba, iyaye mata? Malama ta gama jawabi, maimakon ku kabbara sosai, kuma na ga dukun rakume, kuna jin yunwa ne? A samu musu pure water. Na'am. Mun saurari takaitaccen tarihin makaranta kenan daga bakin Malama Fatima. Malama, muna miki addu'a Allah saka miki da alkhairi. A daidai lokacin da malama ke ƙoƙarin gabatar da tarihin makaranta, sai gashi mun samu isowar Alhaji Kamilu Mai Fulawa, shi ma muna tare da shi a wannan fili. Alhaji, muna ma barka da zuwa. Akwai Nazifi Haruna wanda ya samu wakilci, wanda yake wakiltan Malam Haruna, shi ma muna nan da shi a wannan fili. Akwai Madrasatul Tafizul Qur'an Litajwid wanda ke nan Dutse Reme, su ma muna tare da su a wannan fili, kuma sun ma ba da gudunmawa ₦500.
Makulli na mota, remote, ɗan remote ɗin nan.
To, akwai wani ya yadda remote na mota, makullin mota irin remote ɗin nan, ma'ana sensor kenan ko? Da Allah, an wani ya tsinta, da Allah ya kawo nan sai mu mika mashi abin shi. Akwai Madrasatul Najah wal Falah wanda suke can bayan dutse a Bagari BC da kenan, su ma sun ba da ₦500. Sauran makarantun da suka zo su ma suna iya matsowa nan domin ba mu sunayensu da kuma gudunmawa da suka zo da shi. Za mu dira kan ajanda ta shida, kamar yadda takarda ke hannunku, shine tambayoyi da amsoshi daga bakin ɗalibai. Ɗaliban kuma su ne Aisha Mustapha tare da Zainab Abdulrahman. Aisha Mustapha, Zainab Abdulrahman.
In the name of Allah, the Beneficent, the Most Merciful. Peace be upon unto you. I am Zainab Abdurrahman Ajiya Bakori by name. I stand here before you in order to ask a critical question pertaining the revelation of Quran. Meanwhile, I would like to use this privilege to call one of our colleagues, Aisha Mustafa. Aisha Mustafa. You are highly welcome.
Thank you a lot.
My friend, how many verses are there in the Quran?
Ah, a very nice question. There are 6,666 in number.
Which verse is revealed first?
اقرأ باسم ربك الذي خلق, followed by the next four verses.
Very good, my dear. You are appreciated. The next question is, which verse is the last to reveal?
Some says Ayatul Kalala, while some says Ayatul Riba. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله.
It has been said there were some verses revealed during the night.
Of course, they are as follows. فول وجهك يا أيها النبي قل لأزواجك وآية الثلاثة الذين أي كلفوا.
You are appreciated. The next question is, how many words is consistent in the Quran?
97,439.
The most brilliant student. How many surahs revealed in Mecca?
Wannan Turawa ne su.
They are 86 in numbers, while Medina surahs are 28 in numbers. Have
a nice day to rest. Thank you.
To, a matsalar mu kuma na dai san thank you, Eh, na dai sun ce thank you. Sauran abun kuma sai a nemo kuma wane zai faɗi.
An yi recognizing Kamilu?
Eh.
To, ga wani Alhaji Lawal Goma.
Na'am, Malam Alhaji Lawal Goma, muna ma barka da zuwa. An iya ko zaɓowa dan bakunan nan nasu kawai abubuwan sai fita yake yi. Daga ƙarshe dai na riƙe thank you. To mu ma thank you. Na'am, a tare da mu akwai Dr. Aminu Kurami, wanda ya ce kafin ma a buɗe asusu bare shi ya daure ya lallaba ya bigiro mana kuɗi na gugan kuɗi, naira na gugan naira, har ₦10,000. Dr. Aminu Kurami, muna maka addu'a Allah saka maka da alkhairi. Kuma kuɗin ya shiga hannun su 'yan kwamiti, ga kuɗin nan a hannunsu. Sai Madrasatul Alu Mai Sango ko ila Tahfizul Qur'an, haka ne ko? Sun aiko mana da ₦1,000. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Yanzu na'am, yanzu yan uwa za mu dira kan abin da ajanda ta bakwai, kaddamar da asusu. To amma kuma ina malam, waye zai kaddamar da asusu? Shi a haka dole sai mun samu 'yan canje-canje. A tare da mu akwai Alhaji wa ina yake? Na'am. To yanzu waɗanda za mu kira kafin mu gabatar da, a yi haƙuri, ajandar nan ta bakwai za mu ɗan tsallake shi domin a gabatar da tamthiliya. Suwa za su gabatar da tamthiliya daga su ne tukunna, sai mu saurari karatu daga bakin masu ɗalibai masu sauka, daga nan kuma sai ƙaddamar da asusu. Suwaye ma'ana ƙaddamar da asusun neman taimako. A lallai wannan makaranta na neman gudumawa daga gare mu. Da haka muna kira ga 'yan uwa waɗanda muka tattaru a nan wurin gani yaya za mu yi domin ganin mun tallafa ma wannan makaranta domin samun mallaki wuri nata koko abin da ya shafi wurin zaman ɗalibai da sauransu. Da haka wurin ƙaddamar da wannan asusun za mu kira Alhaji Kamilu Mai Fulawa, shi zai zo ya ƙaddamar mana da wannan asusu na neman taimako. Da haka Alhaji Kamilu Mai Fulawa, bismillah.
Cash, cash. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya taimaka, Allah sa alkhairi, Allah ba da ikon gini. Ina ga zan kaddamar da ba da kuɗi ₦100,000. Allah ya taimaka, Allah ya sa alkhairi.
Na'am.
Sai ka zo ka amsa kai da kanka.
To. Na'am. A takbir! Alhaji Kamilu Mai Fulawa. Kamilu Rabi'u Mai Fulawa ya daure ya jijjiga wannan asusu, ya ba mu kuɗi na gugan kuɗi ₦100,000, kuma ya ce ni mai magana in je in anso in sa aljihu in ƙara gaba. Allah maɗaukaki sarki ya sa mu dace. Da haka ku zo ku riƙe mu abu. Na'am, honorable.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Masu girma manyan baƙi da manyan malamanmu, shugaban makaranta, malamai, iyaye maza da mata, masu karatu da jama'a baƙi, assalamu alaikum. Ba sai da zan nuna ba a wannan rana, musamman a wannan wurin da na fito musu a cikin a nan. Da hakika ina da makaranta da wannan makaranta, amma tsakanin Allah ban san da wannan wurin ba, mun gane yau da safen da zan zo. Na kuma sannan in zo ina na sha karatu, sai na hango taro a nan sai ina ganin ma shi ba a nan taro ba. Da na zo ga Kuma cikin hukuncin Allah, yau sa ga wata takarda ta taimaka da wata na ga hoton makaranta. Ba na san na ake ba san ba, sai na ga wurin ba sai ya burge da ƙwarai ko ba sha'awa. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne wanda ya kamata ce dukkanin mu da hankali akan wannan. Karatu addini ya zama wajibi gare mu. Ba wai magana ce ba ko da ya zama dole ga dukkanin mutum da sa abin yake. Kamar mu yanzu a wannan wurin ina alfahari da makaranta ƙwarai da gaske, musamman irin ƙoƙarin da suke wajen ba 'ya'yanmu tarbiyya ta karatu, kuma abin alfaharin mu ne a kowane mataki muka samu kanmu. Kamar yadda kowa ya sani, mazauni ne a nan unguwar. A shekarar bara muka samu ibtila'i wanda cikin hukuncin Allah aka yi aka tafi da yara na guda biyu, wanda yaran nan guda biyu suna cikin masu sauka a wannan wuri a yau a wannan makaranta. Kuma cikin hukuncin Allah, ba dabarar mu ba ne, ba wayon mu ba ne ba, duk abin da ya faru Allah ya sauƙaƙa shi, kuma yaran nan suka fito a cikin ƙoshin lafiyarsu. Ban mantawa, muna magana da ainihin su mutanen da suka ɗauki yaran nan, wanda na ba iyalin nasu gaisa da yaran, take cewa ku riƙe cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Suna a hannunsu fa. Har shi ɗaya daga cikinsu ya ce, "Hajiya, na ji kina cewa su riƙe cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Ta ce, "Eh, gaskiya ne, ai ba abin da ya fi ƙarfin Allah." To cikin hukuncin Allah kuma Allah ya amshi wannan, babu wani abu na cutarwa in dai banda yanayi na samun bambanci na wuri da aka samu. To kuma Allah ɗin ya nuna isharar shi, ya bayyana yaran nan, ya zo da su cikin ƙoshin lafiyarsu. Muna ma Allah godiya, kuma alhamdulillah karatu ya yi rana. Saboda ko da suke a wancan wurin, su kansu wanda suke riƙe su cewa suke yaran nan karatu suke ta yi, ba abin da suke sai karatu, karatu suke ta yi. Har ta zama ɗaya daga cikinsu yana cewa a ina suke wannan karatun ne. So wannan al'amari abin alfaharinmu ne, abin kuma ƙara gode ma Allah ne ƙwarai. Mu sa idonmu da hankalinmu wajen tarbiyyar 'ya'yanmu, musamman karatun addinin Musulunci. Saboda haka tsakanin Allah ban san da wannan shirye-shiryen ba in ban da yanzu nan da na fito. Kuma cikin hukuncin Allah, kamar yadda mai ƙaddamarwa ya ƙaddamar da naira 100,000, ni ma ina nan zaune haka na sanya naira 100,000 a cikin account.
Allahu Akbar.
Kuma ba nan kaɗai za mu tsaya ba.
Insha Allah.
Insha Allah, ni dai na ba da kaina a duk inda za a je neman gudunmawa, a shirye muke a tafi tare da mu a duk wajen inda ake neman gudunmawa domin bunƙasa wannan. Kuma da izinin Allah, duk mutanen da muka sani za su taimaka a wannan wuri, za mu masu magana. Kuma in an ba da naira 1, za ku ganta naira 1 a wannan wurin. Muna muku fatan alheri, kuma Allah ya sa albarka a wannan wuri. Su kuma yaran mu suka samu wannan ɗaukaka da wannan sauka da suka yi, Ubangiji Allah ya sa albarka a wannan karatu da aka yi. Allah kuma ya sa a yi na tsoron Allah.
Amin.
Sauran yara ƙanana wanda suke mabiya, to su ma sai su mai da hankali. Babban abin da ake so, in yaro ya zo ya mai da hankali, ya gane cewa me ake so ya fahimta a makaranta, kuma ya dage akan abin da ake so. Ina muku fatan alheri, kuma manyan baƙi da duk wanda ya zo wannan mai fatan alheri, da fatan Allah mai da kowa gidansu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana yake amma na kosa a shi abin magana. A takbir. Na'am. Honorable Habibu Suleiman Nakiya ya yi ma makaranta alkawarin naira 100,000. Ya ba da ai cash. Ok, suna account, sun ma shiga account ɗina, account ɗin makaranta, sorry. Sun shiga account ɗin makaranta naira 100,000, ba fa account ɗina ba. Yawwa. Malam Habibu, Allah saka maka da alkhairi. Kana kuma ya ce ya ba da jikinsa. Kun ga makarantar nan, Allah da ku shirya kawai ga bene can ya tafi. Ya ba da jikinsa. Kuma aikin shi ne, mun riga mun sani, in Allah ya yarda zai bakin iya ƙoƙarin shi wurin duk waɗanda yake sani wurin ganin an gabatar da wannan abu.
Alhaji Mansur Abdullahi.
Na'am, a tare da mu muna tare da Alhaji Mansur Abdullahi. Alhaji, muna maka barka da zuwa. Sai Alhaji, okay, na'am. Sai akwai kuɗaɗe da suka shigo a yanzu, bari in karanta su. Akwai Alhaji Aminu Ibrahim Jargaba, Ya ba da naira 20,000. Barista Lawal Ama ya ba mu kuɗi naira 50,000. Na? Awo, na'am. Alhaji Barista Lawal Ama ya yi alkawarin naira 50,000, sai a rubuta shi a sashen alkawari. Sai waɗannan duk mun faɗe su. Da haka karatu za mu saurara yanzu daga bakin ɗalibai masu sauka, tun daga mu tare da Gwani Abubakar Liman Sa'idu, insha Allahu, don ya saurari karatunsu. Na'am, anan Balarabe ne kowa yau. Alhaji Balarabe Ali Agolo ya ba mu naira 2,000. Allah saka ma da alkhairi. Ma'ana asusu wannan makarantar a buɗe yake yanzu, daga maza har mata, dan mata ma sun yi kuɗi, kaya na nan kwance wurinsu. Naka maza na ba da 100,000, Allah da wata za ta rungumo yanzu za ta ba mu naira 500,000. Allah saka muku da alkhairi. Naka karatu daga bakin ɗalibai masu sauka maza, ɗalibai masu sauka maza a taso. Ku taho nan inda headmaster yake. Daga nan inda headmaster yake nan za ku yo, sai ku zo ku tsaya ku kalli masu abin.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. صدق الله العظيم.
Yanzu na ji magana mana a ba ni fa ba naka ba ne ba.
Daga bakin ɗalibai maza masu sauka. To, yanzu kuma za mu saurari karatu daga bakin ɗalibai mata masu sauka. Maza dai an samu 400, bari mu ga mata. A kai, ba mu buƙatar ku nan matan nan, da Allah ku koma haka. Ke agaji, ku matsar da su haka. Shi yasa muka ware muku naku wurin. Da Allah ba mu buƙata, akwai maza can baya. Na Hizba, a maida mana da su haka. Koma bayan rumfa. Ba ga yanda mazan suka tsaya ba, haka kuma za ku tsaya. Ni za ku kalla, ni ku kalle ni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. صدق الله العظيم.
Murtala Kurami ya ba mu naira 20,000. Alhaji Murtala, Allah saka da alkhairi. Na'am, a wanda ke neman makulli na mota census, ga nan an kawo. Shine koko ne ko ido na ne? To, yanzu tunda ɗalibai sun gama gabatar da karatu, za mu kira Gwani Abubakar Sa'idu Musa Funtuwa, domin ya sanya albarka ga waɗannan ɗaliban masu sauka. Da haka, akarmakallahu, bismillah. Tunda muna tare da gwani a nan, ɗalibai masu sauka, na'am. To, Alhaji Hudu ba.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda mai gabatarwa ya ce sanya albarka, ina ga ai tuni wa'innan yara suna da albarkarsu, sai dai muna ƙara addu'a Allah ya ƙara musu albarka. Babu shakka duk wanda ya baro gidajen iyayensa ya zo makaranta ya yi karatu daga farko har ya sauka, ai wannan ya isa ya zama albarka ce. Ma wanda ba su da albarka ko makaranta ba su zuwa. Kiranmu da muke yi ga su wa'innan yara shine kar su bari alkhairansu ya gushe. Wannan rayuwar da suka ɗauko ta karatun Alƙur'ani da sauran ilmoma na addini da ilimi na zamani, musamman ma da na ji shugaban makaranta tana magana akan sana'o'i, babu shakka akwai shimfiɗa mai kyau a wannan makaranta wanda ya kamata ɗalibai su mai da hankali a kai. Damuwar da ake da ita shine da zaran ɗalibi aka ce ya sauka, shi kenan sai ya sauka, wato sai ya sauka ya bar makaranta. A ƙa'ida shine duk wanda ya karanta Alƙur'ani, ba ma sauka ba, aka ce ya haddace shi, to a lokacin ya fara karatu. Daga cikin magabata waɗanda darajar ta ɗaukaka har aka san su a duniya cewa makaranta ne, za ku ji ana cewa wani sai da ya yi shekara 20 bayan ya haddace Alƙur'ani gaban malaminsa. Wanda ya shekara 20 bayan ya haddace Alƙur'ani, sauka nawa zai ƙara yi? Allah kaɗai ya san iyakarta. Sannan wa'innan ɗalibai da suka yi karatu a yanzu su sani, ko da an ce ku zo ku taimaka ga aji, ku kula da wasu daga cikin ɗalibai ƙannanku, kada wannan abin ya sa ku riƙa jin cewa kun zama malamai. A ɗabi'ar mutum, in ya fara jin cewa shi malami ne, to daga lokacin in ba sa'a ba karatun shi raguwa yake yi. Saboda wanda zai ba karatun yara ne, ƙila karatun su sabbi ne, ƙila daga nan sai mutum ya daina nazarin karatunsa, bakin karatun yara kaɗai zai tsaya. So duk inda aka riƙe daga cikinku aka ce su taimaka ma na ƙasa da su, alkhairi ne su riƙe, amma kuma su riƙa matsan malamansu suna ƙara karatu. Kuma sauka karatun Alƙur'ani mai girma ita kaɗai babu hadda ba a buƙatar haka gaskiya. Ana so mutum ya zama ya yi hadda ko da wani ɓangare ne daga ciki. Kuma wannan abin shi na gani a wannan makaranta, domin wa'innan yaran da suka yi karatu gaba ɗayansu muna kallo ba wanda ya duba Alƙur'ani, kuma sun yi karatu da ya kusan shafi guda da ka. Duk wanda zai iya haddace wa'innan ayoyi, ashe zai iya haddace waɗansu irinsu. To sai a je a ga ya aka yi aka haddace wa'innan ayoyin, sai a ɗauki sauran ayoyin su ma a yi ta haddace su har a wayi gari kuma a ce ga wasu sun haddace Alƙur'ani. Iyaye da waɗanda suka halarci wannan wuri, ina muku albishir da cewa matsayinmu a nan gaba ɗaya matsayi ne na taimakon addini. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce wanda yake amfanar da mutane shine mafi alheri a wurin Allah. Don haka duk gudunmawar da za ka bayar, ko ta shawara, ko ta kuɗi, ko ta jikinka, duk abin da za ka iya yi don ka taimaki wasu, to kana daga cikin mafi alheri, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina fatan wannan makaranta Allah ya ƙara mata albarka, kuma wa'innan azuzuwa da aka fara Allah ya sa a gama su, a ɗauki wasu kamar su ninkin ba ninki, domin makarantu ba su yawa, musamman yadda ake samun ci gaba da yawan haihuwa da ake yi da kuma yadda ɗaliban suke son karatun. Wani abin da ya ɗan burge ni, mafi yawancin makarantun da muke zuwa sai ka iske masu sauka maza mutum uku ko mutum huɗu ko mutum shida, amma nan sai gashi mun ga mazan da yawa.
Matan ma da maza har 20, 21, mata kuma nawa? 22. To gaskiya mun daɗe ba mu ban ga wannan ba a makarantu, a ce maza da mata sun kusa sun yi kinkinkin a wajen yawansu. Ina fatan 'yan maza da ke tasowa kada su gudu da Allah, su yi koyi da magabatansu. Su 'yan mata dama suna nan, shi yasa mata darajar su take ɗaukaka har bayan aure. Shi yasa ake samun makarantun matan aure, ta mazan aure kuma to wannan dai Allah ya sauka. Kun ga wannan nasarar da ake samu ta mata albarka ne a cikin al'umma. Wallahi mata in ba su karatu gaba ɗaya nutsewa za a yi, halaka za a yi. Saboda su in suka yi karatu shine ake samun sauƙi. In ba su yi karatu ba, wallahi duk inda kake neman sauƙi bai samuwa. Don haka a ƙara ba su kulawa. Idan kana da ɗa namiji ya bauɗe, yi bakin yinka, amma ka fi damuwa da ɗiya mace, saboda ita mace tana da lokaci kaɗan a hannunka, namiji yana da lokaci da yawa a hannunka. Wanda yake da lokaci kaɗan, kar ka bar shi wannan lokacin ya wuce a banza, ka riƙe da kyau. Haka ake yi, domin da zarar suka mace ta bar inda take wajen iyayenta, zai wahala ta samu wata damar da ta wuce wannan, domin baka taɓa samun wani kamar uba. Miji yana iya zama kamar uba, amma ba zai taɓa zama uba ba. Da haka duk iyaye su kula da 'ya'yansu mata, su ba su goyon baya, musamman wajen karatu na addini da duk abin da zai taimake su. Mazan ma ka a basu a baya, amma kakka bari wajen damuwa da namiji ya ɓata maka lokaci kuma kai watsi da macen. Allah ya ƙara ma kowa albarka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun saurari jan hankali kenan ga malam zuwa ga ɗalibai masu sauka, da fatan kuma hakulan suna nan. Lallai to akwai canji nan na nan zube da haka waɗanda ke da buƙatar canji, kuma ina sa 'yan agaji sun shiga cikin al'umma an nemo kuɗi ko. To Allah saka ma kowa da alkhairi. Maganar malam ta ɗalibai, gaskiya yadda malam ya faɗi haka ne, mu ma maza ran ne ya riga ya ɓaci, shi yasa wannan karan mace matan ba su himu yawa ba a wannan makaranta. A makarantar matan aure ma da ake ta buɗewa, mu ma rai ya kusa ɓaci, za mu buɗe makarantar mazan aure. Insha Allah mu ma za mu tattara mata, za mu yi walima na sauka, za a ba mu abun karatu, mu ma za mu yi karatu, maza masu sauka. Na'am, mu ma za mu buɗe makarantar mazan aure masu sauka insha Allah. Allah ka raba mu da bakan leda lahiya. Na'am, a tare da mu a wannan fili muna tare da ɗaya daga cikin manyan malamanmu na wannan gari, Malam Ibrahim Abubakar Almadani. Malam, muna maka barka da zuwa. Na'am, yanzu muna jira 'yan tamthiliya. Ina 'yan tamthiliya suke? Lokaci ya tafi, maza maza su zo, kana bayan su 'yan debate su shirya. Ina 'yan tamthiliya? Ina suke? Ina suke?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammad.
Wai na kwana?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Wai na kwana? An tashi lafiya?
To Muhammad, zaka tafi makaranta? To Allah ya taimaka ya kuma ba da sa'a. Amma abin da ke so in faɗa maka, in ka je makaranta ka mai da hankali kai karatu sosai, kuma kasance mai girman malamanka, saboda hakan ne yasa Allah ya samu iliminka albarka. Wato ainihin malamin ta'alimi na cewa izamil ilmi ma izamil ulama, wato ainihin girman ilimi ya tare da girman malami. Don haka malaman ka sukan sa da matuƙar muhimmanci a rayuwarka, kuma kyautata mu'amalar ka tsakaninka da abokanka da kuma sauran mutane. Haka saboda hakan ne yasa rayuwarka ka ji daɗin ta tafi, alhamdulillah. Don haka Allah ya taimaka ya kuma ba da sa'a.
Insha Allah ba zan yi da abu na ka umarce na yi. Fata na ni dai ku ci gaba da sa ni cikin addu'a ku, domin addu'a ku tana da matuƙar muhimmanci a gare ni. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Muhammad, ka daidai abin da mahaifinka ya gaya maka. Don haka kai ƙoƙarin yin duk abin da ya faɗa maka domin samun ilimi mai albarka wanda zai amfane mu ya amfani al'umma ga baki ɗaya. Allah ya ba da sa'a.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Wannan gidan anya wannan gidan za a yi mutunci kuwa? Amma da wani da mu
Ta nan za ka bi. Je ka ta can.
Wai daga can.
Can nesa za ka.
Hello, Dad.
How are you, my son?
Fine.
Hey madam, stop it. I don't want this. Wai me yasa kike son takura ma wannan yaron ne, for God's sake? Kin ga yana zuwa makarantar Islamiyyar nan time to time, kuma yana zuwa makarantar bokon nan kullum. So kin ga ya kamata ki bar shi ya huta.
Haba doctor, wannan yaron amana ce da Allah ya ɗora mana, kuma idan mun sauke nauyin da Allah ya ɗora mana ba, Allah zai iya ƙona mu saboda wannan yaron.
Ke? How dare ina magana kina magana? Ask me as an academic doctor. So say.
Ka yi haƙuri, amma dai haƙuri za ka iya shirya ya tafi makarantar nan.
To.
Ban za ku.
To ina bulala?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waye nan bai mana sallama? Fita ka je kai wa mutane sallama.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط.
Kai, kai wa mutane shiru. Ko ba ka yi mutane shiru ba? Ka tashi ka dai. Shikenan.
Hey my son, what happened?
Ba malamin islamiyyar mu ba ne ya bige ni kawai dan na yi surutu ba.
Kawai daga kai surutu sai ya bige ka? To daga yau baka ƙara zuwa makarantar.
Kawai daga yanzu an bige shi sai ka ci daga yau ba zai ƙara. Haba doctor, shi fa ilimi baya samuwa cikin sauƙi, dole sai an sha wahala. Kamata ya ka kama shi ka maida shi makarantar nan, amma kana cewa daga yau ba zai ƙara zuwa makaranta ba.
Ke? Who do you think you are to challenge me? I have already made a decision over my son. So kada ki ƙara samun baki a cikin sha'anin rayuwar ɗana.
To doctor, kuma ba zan ƙara sa maka baki a cikin rayuwar ɗanka ba, ga ka ga ɗanka nan. Amma ni dai ina jiye maka da na sani.
Kai a tsaye, a tsaye, a tsaye. Tarihin Annabi za ku ce, ba wai fara.
Kana son sanin tarihin Annabi Musa, wannan Isa, wannan.
Ni ina son tarihin Annabi Musa.
Shi yasa tarihin Annabi Isa ke burge ni.
Ina son tarihin Annabi Yusuf. Wallahi shi yasa ni tarihin Annabi ɗan Asabe nake so. To ka Allah raba mu da abu.
Kai, to me abu?
Jahilci mana. Haba dan uwa, wannan abun bai dace ba, cin fuska ne, manzon Allah ya hana, da Allah ku daina, bai dace ba. An gama wannan sirri.
Hey, my son, what happened?
Ba abokanai na ba ne suka ce min ni jahili ba ne ba.
Suka ce maka jahili? Suka ce maka jahili? To mu je makarantai.
Yanzu da haka ne ake zuwa ba ki da yago.
A zan tafi mana Islamiyya.
Wa alaikum salam.
Malam, barka ne.
Yau, barka da zuwa. Alhamdulillah.
Kana ganin wannan yaron nawa?
Eh.
Jahili ne, ko suna annabi ɗaya bai sani ba.
A'udhu billahi.
Mana baba, na sani.
To faɗin ji.
Annabi ɗan Asabe.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'udhu billahi. A'udhu billahi. Ban wannan rake, ban wannan ba ƙara. A'udhu billahi. Wannan ba suna annabi ne haka ba. Wannan suna ne da rana. Iyakaci muna da annabi Adam, annabi Musa da dai sauransu.
Wallahi kai mun ka cika da.
Baba, kin san me ya faru?
Kai, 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 kai.
Ba kin san me ya faru?
Kai, kai, kai. A so madam, kin san me zai faru? Ina gani ma islamiyan nan zan zo in koma.
Zamani ne yanzu ke mana transfer ɗin kuɗin zuwa nan asusunmu domin ganin wannan makarantar ya ci gaba. In ka taimaki addinin Allah, Allah madaukakin sarki zai taimake ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wani hadisi sai ke cewa idan mutum ya mutu, abubuwa guda uku za su raka shi zuwa makabarta: akwai dukiyar shi, akwai iyali, akwai aiki. Annabi ya ce fa yarja'u ithnani wa yabqa wahid. Guda biyu za su dawo gida, ɗaya ne zauna da shi a cikin wannan rami. Annabi ya ce fa yarja'u ahlahu wa maluhu. Wannan dukiya da ka ajiye, ka ki taimakon makwabta, ka ki taimakon malaman islamiyu, ka ki taimakon makarantar, ka taska, wani ranar da ka mutu daidai da ₦5 ba za a sanya ka a cikin rami ba, balma sai dai a kawo ka tsirara cikin rami, kuma ku yi interview kai da rami, ya ce leko ciki na ka gani, ya kai bawan Allah, na baka dama, an baka ni'ima kana daban-daban, amma ka ki amfani da shi. Ka leko ciki na, duk abin da ka gani a nan da kai ka zo da abinka. Da haka lallai wajibi ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce haka ƴan uwanka, ƴaƴan nan naka da kake ta ƙoƙarin tara musu kuɗaɗe, lallai kuɗi a wancan akanta, a wancan bankin, a wancan kaza, dan kada su wahala. Kowane ɗan adam da ka gani a doron ƙasar nan da arzikin shi zo, kuma ba zai mutu ba sai ya cinye arzikin shi kaf. Don haka dukiyarka da 'ya'yanka, 'yan uwanka kaf za su dawo gida. Annabi ya ce fa ya baka amaluhu, aikinka kadai ne zauna da kai a cikin rami. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan mutum ya mutu, abubuwa guda duka ayyukansa na lada sun yanke, sai dai banda abubuwa guda uku. Daga ciki akwai sadakatin jariyatin. Ya ƴan uwa al'umma da muka taru a wannan wuri, lallai muna buƙatuwar taimako domin ganin mun gina wannan makaranta domin karantar da addinin Allah. Bulo da yake gare ka, siminti ke gare ka, yashi ne, me za ka yi? Yi ƙoƙari ka taimaka. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Da haka lallai wajibi ne ka ba mu buhun siminti, ko ka ba mu yashi, ko kuma ka ce mana mu zo mu ansa, ko kuma ni mai magana ka kira ni ka bani. In Allah ya ta sako sai ya iso makaranta. Yan uwa musulmai, lallai makarantar nan na buƙatar taimako, kuma mu ne za mu taimaka. Da haka a karkace a sa hannu a aljihu. Yan agaji, ku ƙara zagayawa, ku ƙara zagayawa. Allah ya baka ₦100, taimaka ka ba mu ₦20, ka riƙe 80. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Yan nak wa'annan dama aikin su sun riga sun saba, Allah kai rayuwar su albarka. Nak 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 sun nako mana ₦200,000. A takbir! Allah kai musu albarka. Sai kuma Siraju Ɗanladi ya ce a bashi account number domin ya jefa mana ₦50,000. In ba ku yi sauri ba, ni ga nawa na in karanta maka yadda bai na don haka yan uwa, amma to na fasa nawa ne, ko ba shi ba ku.
Na'am, dan haka yan uwa musulmai, lalle wannan makaranta na buƙatar taimako. Har yanzu ban ji an ce hajiya ta ce ga naira 100,000 ba, kuma ga kuta zama nawa aka samu ke iyaye matan mutu. Hajiya ta so ku ki ko da 200,000 ne. In Allah ya yarda, Allah madaukakin sarki zai gina miki gida a cikin gidan aljanna. Da haka bayan Allah, muna buƙatar taimako a wannan wuri. Da haka fili har yanzu a buɗe yake. Kafin a ida har haɗa kuɗi ko a aiko mana kuɗaɗen da aka samu, za mu kira 'yan debate. Akwai Aisha Mustapha Yakasai, sai aina Mustapha Aisha Yakasai, Aisha Mustapha Yakasai, sai waye?
Wannan Yusuf Nasir.
Yusuf Nasir Lawal.
أساتذتنا الأعزاء وضيوفنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرة. Ba su amsa sallama ba.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
اسمي عائشة مصطفى، الطالبة مدرسة تربية الأطفال إلى تحفيظ القرآن الكريم. تشرفت بقيامي بين أيديكم. تشرفت بقيامي بين أيديكم للمناقشة حول موضوع وهو الرئاسة والعلم، أيهما أهم وأنفع؟ نعترف بأن كل منهما مهم، لكنني أرى أن الرئاسة أهم من العلم لأدلة منها. الأول، إن الرئاسة عمدة لكل شيء بها يستقر الأمور. ألا ترون أن الدواب والبهائم في البلاد تقتل وتأكل بعضها بعضا، كل دابة مستقلة بنفسها ولا يحكمها حاكم. وكذلك الحال في أهل الجاهلية، يقهر القوي الضعيف ولا توحدهم حكومة فتأخذ حقه. الثاني، إن الرئاسة أمر ضروري ولا يستغني عنها الناس لكمال صلاحيتهم. مثال ذلك القلب الصالح في الجسد، إذا صلح صلح الجسد كله، وإذا فسد فسد الجسد كله. الثالث، بالرئاسة يستقر الأمن في المجتمع ويتدور العلم ويزدهر، وبها يحيا البشر حياة طيبة، وبعدمها تكون الحياة العقول صعبة، وينشر بين الناس الفزع والجزاء والرهبة حتى لا يتمكن البشر من التفكير في سوء حاله فيصلحه. الرابع، للرئاسة منزل شأن وقدر وافي لا يحيدها شيء، ومن قدرها أنه يستأذن ويلزم الاثنين تعيين أحدهما رئيسا كما يروى عن النبي صلى الله عليه وسلم. وأخيرا، أنا أعترف أن العلم زين للإنسان وأنه ميزة من مميزاته عن الحيوانات، لكن حصوله على تلك الزينة وتلك المميزات غير ممكن إذا لم يكن هناك حكومة توحد البشر وتقدر قدرتها لتدوير العلم ونهضته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرنا الفاضل، مديرنا العزيز، أساتذتنا الأعزاء وضيوفنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. اسمي حسنى رابيو، الطالبة بمدرسة تربية الأطفال إلى تحفيظ القرآن الكريم والدراسات الإسلامية، وقفت أمامكم اليوم لأفضل العلم على الرئاسة، ودليلنا بقوله تبارك وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ لا يستوون. في الذين لا يعلمون يدخل في ذلك رئاسة الدنيا وأهل الذين لم ينالوا العلم شيئا والعمل به، أجعل الله التساوي بينهم ليس مما يقبل لوجود التعاطف العظيم والبون شافع بين المنزلة من يعمل ما الله من حقوق وعظمته وكمال وجمال وما كذا للعباد من حقوق ويسير بمقتضى الشريعة، وبين من لا يعلم ذلك، وإن علم شيء من ذلك فقليل. كذلك ربنا قال في كتابه العزيز المقدار وعن بعض بني إسرائيل قال لهم نبيهم: إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا: أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك ولم يؤت سعة من المال؟ قال: إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. هؤلاء رأوا أن طالوت لا يصلح للملك، لماذا؟ قالوا نحن أحق بالملك، أي نحن ورثنا الملك كابرا عن كابرا، وهذا ليس من أسرة. والثاني قالوا ليس عنده المال كثيرا، والذي عنده المال كثيرا هو الذي يصلح للملك. فقد أنفسهم وفيهم بهذين الاعتذارين. ربنا هل سأله لم يقبل هذا من بني إسرائيل، فجعل الله ذلك مما لا يصلح أن يكون من أمور التي يفضل صاحبها بها. قال سبحانه إن الله اصطفاه عليكم. هذه واحدة، اصطفاه هو، والاصطفاء هو الاختيار، والاختيار بإجماع المفسرين. قال وزاده بسطة في العلم، فودع الله هذا الرجل بالعلم. قال وزاده بسطة بالعلم، والعلم هنا المراد بشرعه، وما من قصة على العلم بالحروف. فقد قال الإمام القرطبي رحمه الله بعد المؤولين قال العلم هنا، قال وهذا التأسيس للعموم، الدليل بدون دليل. والسلام عليكم ورحمة الله.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرنا الفاضل، مديرنا العزيز، أساتذتنا الأعزاء وضيوفنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي ناصر ناصر لول، الطالب بمدرسة التربية الأطفال إلى تحفيظ القرآن الكريم. تشرفت بقيامي بين أيديكم للمناقشة حول موضوع وهو الرئاسة والعلم، أيهما أهم وأنفع. نعترف بأن كل منهما مهم، لكنني أرى أن الرئاسة أهم من العلم لأدلة منها: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وفي هذه الآية الكريمة أمر الله جل شأنه بالطاعة له والرسول والأمراء أيضا. وفي الحديث عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بالغة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله فالسمع والطاعة، وإن تأمرنا عليكم عبد حبشي، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. ومن أهمية الرئاسة ما حدث في زمن عمر رضي الله عنه. كان رضي الله عنه يؤص في الليل أطراف المدينة ليتعرف أحوال الناس وليتفقد أحوال الرعية، حتى أصابه التعب والمشقة في ذلك. لو كان الرئاسة أقل نفع ما فعل عمر ما فعل. الرئاسة أهم وأنفع وأفضل من العلم. لولا الرئاسة لكان العلم غير موجود، ولولا الرئاسة والأمراء أيضا لأصبح عيسى الأم حملا. هذا ما عندي، والله أسأل أن يصلح أئمتنا وولاة أمورنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
العلماء على سائر المخلوقات وخصهم بتقوته دون سائر عباده، والصلاة والسلام على معلم الأول الذي علم الناس القرآن والحكمة بعلمه، وعلى آله وأصحابه النجوم الهدى ومن صار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، رئيس المدرسة، علماؤنا وضيوفنا الكرام، الآباء مسائر المشاهدين، اسمعوا بالتركيب مقالتنا واحكموا بالعدل في قضيتنا وافصلوا بالحق بيننا. اسمي يوسف ناصر، وقفت أمامكم لأدافع عن الرأي القائل بأن العلم أفضل من الرئاسة لأسباب منها: أولا، العلم نور، من حصل عليه حصل على الخير كله، أشهره الله على وحدانيته وجعله من أهله وخاصته بمعرفته وخشيته، ورفع له ذكره ومنزلته. الملائكة في الجو والهيتان في البحر والنمل في البحر تستغفر وتدعو لصاحبه. ثانيا، هو السبيل الواحد للنجاة، رابه الله جهادي والطريق إليه الجنة، ورسل الله رئيس الأنبياء وجاء الناس بسؤاله فاشفعوا لي، وقد أحيا به الموتى وبصر به الأعمى وهدى به الأشقى، صاحبه بين الناس كالقمر بين الكواكب، والأرض طيبة أصابها وابل فأنبتت الزهرة والماء كلا الكلا. أما الرئاسة ملهاة وفتنة وكبر وغرور. واقرأوا إن شئتم قول النبي صلى الله عليه وسلم: إنكم ستحرصون على الإمارة وستكون ندامة يوم القيامة، وصاحبه يوم القيامة: ما أغنى عني ماليا هلك عني سلطانيا. أرسل فرعون فطغى فلمس الله ماله وأغرقه هو وأجناده. وأن العلم يا إخواني، وبه أظهر الله فضل آدم عليه السلام والسلام على الملائكة وأمرهم بالسجود عليه، وإنما هو واسطة إلى التقوى. قال علي بن أبي طالب: أنا عبد من علمني حرفا واحدا، إن شاء باع وإن شاء اعتق وإن شاء أيها المستمعون الكرام، وباته وقبوا كاسمي كشبته، والسلام عليكم.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, kusan mu sai a hankali, dole mu kira a zo a gaya mana ko su ina mun dai ana ta yawo, ana ta yawo, ko me suke cewa? Malam, ka zo da Allah ka dan bincika cikin abubuwan da suke ta faɗin na, a ɗan gaya mana ko ƙwara ɗaya ne zuwa biyu, wani saƙo suke isar mana tsawon minti 1 ko minti 2, tunda ku ke da. Na'am, kafin malam yayi, akwai Hajiya Rukayya Umar Abubakar Bakori, ga nan ta sanyo mana ₦10,000 envelope, ta aiko, ga nan a ciki ga envelope ɗin da kuɗi ɗan 500 500. Naira 1,000 har 10,000. Sai wannan mai ₦500, ya sunanta ma? Malama Aisha Yunusa, ita kuma ga ₦500. Akwai Faruk Ibrahim Tsiga da iyalansa, Samba Goya da iyalansa, su ma sun mana alkawarin ₦5,000. Ya ba da aina faɗi. To, mun ji alert, Alhaji Sirajo Ɗanladi, mun ji alert. Allah ya saka ji alert a gidan Aljanna Firdausi, da duk wanda ya taimaka da ₦5 har zuwa abin da ya kai naira miliyan 1. Sai Injiniya Muhammad Awwal, shi ma ya mana alƙawarin.